Ina maka rantsuwa da Allah, ikon kowa ba za ya hana Allah nashi ba. Domin samun Faruku Ɗan Galadima a matsayin kantoma Dange Shuni riba ce daɗi da daɗi. Babu shakka ya kai ɗan uwa, wannan maganar taka haka take. Domin samun irin Faruku a matsayin kantoma, wannan ba ƙaramin arziki ne Dange Shuni sun kai ba, sai ma in ce maka sai yanzu ne sun ka san 'yancin kansu. Ai dama kun san an ce mai kamar zuwa kan aika ba wanda za ya je ka ya ƙyale ba, don haka mu mun san cewa Faruku ya san makamar aikinsa domin jigo ne ga talakawa. Tafiya da gwani daɗi gare ta, shi yasa na riƙe Faruku Ɗan Galadima 100%. In Allah ya so ba za na ji kunya ba, domin ni ban da wani zaɓi a gidan siyasa wanda ya wuce mini Faruku Ɗan Galadima. Kai ni fa na ji kuna ta faɗin Faruku, Faruku, ni kuma ni ban san amfaninsa ba, sai kama yayata kuke yi Faruku ya yi kaza, Faruku ya yi kaza, to ku faɗa mini amfaninsa da kuke damuwar mutane da cewa Faruku Ɗan Galadima Ciroman Dange. To mun jiya, sai ka faɗa mana miye amfanin Faruku, ku gaya mana mu ji. To idan ka ce kana tambayar mu miye amfanin Faruku, ai wannan tambayar ta talakawa ce, talakawa ne adda wannan amsar gaba ɗaya. Domin mu mun san da cewa Faruku adili ne, kuma ba a taɓa yin kantoma a Dange Shuni kamar sa ba, ko in ce maka kaf faɗin jihar Sokoto ba a taɓa yin kantoma adilin mutum kamar Faruku Ɗan Galadiman Dange ba. Allah sarki Faruku, namiji mai jure bugun maza, ga ka sakatare kuma ga ka kantoma, sannan ga ka Ciroman Dange na biyu, kuma ga ka Ɗan Galadiman Dange. Allah shi tabbatar maka da alkhairi tun daga farkon rayuwarka har zuwa ƙarshen rayuwarka. Allah shi kare ka daga dukkan wanda yake ƙoƙarin ƙulla maka sharri. Ni shawara ta kawai a nan ga mai girma Ciroman Dange kuma kantoman Dange Shuni, Alhaji Faruku Ɗan Galadima, kamar yadda Allah ya ba shi girman daraja da ɗaukaka, to ina son ya ci gaba da haƙuri da talakawa, ya riƙa su hannu biyu kuma ya taimaka musu kamar yadda ya saba taimako, ya ma ƙara daga haka nan. In Allah ya so zai ga sakamako na alkhairi a gurin Allah fiye da wannan matakin da yake a bisa. Kuma ina roƙonsa ya kasance mai haƙuri da juriya da kuma jajircewa ga dukkan abin da ya samu gaba.